Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadun al-hadi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ci gaba da shirinmu da muke gabatarwa mai taken
Domin yaranmu.
A wannan talabishin da ake kiranta
Afirka TV na uku.
Na kuma a wace makaranta kenan muke yanzu?
Ma'ahad Tsangaya Tahfizul Qur'an wa Darasat Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Nigeria.
To alhamdulillah, ɗaliban makarantar Ma'ahad Tsangaya 'yan kuma Kano kuma a Najeriya, Gandun Albasa. To babu shakka a yanzu dai na san yara sun gama shiryawa suna kallon ku, kuma za su ji ɗan gudunmuwar da aka zo musu da ita a basu, sannan da tambayoyin da za a yi ku amsa. Kuma suna nan suna kallon ku, za su ga waye wanda zai iya magana, waye kuma wanda ba zai iya ba. Don shirin naku ne, ba na manya ba ne. Kun gama shiryawa yanzu mu fara ko sai an jima? Eh, an shirya? To alhamdulillah. A wannan shiri dai ba don komai ake gabatar da shi ba illa kwalliya da ake so yara su ƙara samu, su samu wani irin guzuri wanda zai taimake su a cikin rayuwarsu ta nan gaba. Wannan idan kuka bi wannan abin da ake faɗa, babu shakka cikin taimako na Allah za ku samu waraka, za ku samu haske a cikin rayuwarku. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya rayuwarku ta zamana mai haske. Allah madaukakin sarki ya albarkace mu baki ɗaya, ya albarkace ku kuma. To abin da muke so za mu bayani a tare da shi yau shine wani ɗan tsokaci da za mu kai akan tarbiyyatun nafsiyya, setin ruhin ɗan adam. Ranka za a yi setinsa gaba ɗaya ya zamana mai kyau, ya zamana ingantacce, karɓaɓɓe, yadda za a yi ka yin sha'awarka. Kowa zai ji yana son ka, iyayenka suna son ka, ‘yan uwanka suna son ka, maƙotanka suna son ka, kai duk mutanen da suke garin kuma suna son ka, waɗanda suke jihar kama su ji suna son ka, waɗanda suke ƙasar kuma da waɗanda suke ba ma a ƙasar ku ba, duk gaba ɗaya su ji suna son ku, su ji suna son ka gaba ɗaya, duk abin da kake su ji suna so. To a yau za mu ji waɗannan hanyoyin ne waɗanda za su sa ruhin mutum ya gyaru, ai setinsa ya zama na ingantacce mai kyan gaske. Na farko shine koyar da yara hanyar da za a killace a raba su da fishi. Fishi yana ɗaya daga cikin abin da yake janwowa yaro gaba ɗaya ya fita daga hayyacinsa, ya fita daga kamarsa, idanunsa su jajir baki ɗaya, saboda alama wutar jahannama kenan a game da shi, saboda baƙin ciki da ɓacin rai da yake fitowa daga cikin zuciyarsa. Yaya za a yi iskat na gadab ɗinsa, fushinsa a zamana an janye masa shi baki ɗaya? Hanyar da za a janye fushi a tare da kai ita ce bin waɗannan matakan kamar haka. Na farko dai, duk lokacin da zuciyarka ta ɓaci, ranka ya ɓaci, kai fushi, to kai ta'awuzi, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka ce a'udhu billah, ka nemi tsari a dangane da shaiɗan. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyar da zaka wato fushinka zai ragu. Sannan idan a tsaye kake, yaya za ka yi? Sai ka zauna. Idan a zaune kake, yaya za ka yi? Sai ka kwanta. Idan ka ga kuma alamar fushin naka yayi yawa, ka tashi ka je ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu. Duk waɗannan suna ɗaya daga cikin hanyoyin da fushinka zai yi ƙasa, zai yi ƙasa. Idan Allah ya sanya ka samu wannan, to zuciyarka za ta zamana kana yin afuwa a dangane da mutane. Sai ka tuna kuma cewa ai tun da ni ma dai ina yin sabo, ina saɓawa Allah, ni ma bari na yafe wanda ya min kaza. Sai ka ce na yafe masa, sai kai haƙuri. To idan kai haƙuri ka yafe masa, sai Allah madaukakin sarki ya albarkace ka, sai Allah ya sanya ma albarka a cikin rayuwarka.
To a cikin nan gabar ta a ce a yi shiru, fushinka ya shiru, fushinka ya ƙasa, a kwantar maka da ɓacin ran da yake tattare da kai, za ka samu nasara. Amma na ga wani tun ɗazu yana ta ɗaga hannunsa, ko wani abu yake so zai ba mu 'yar gudunmuwa ko zai faɗa mana, ban san abin da zai faɗa ba. Na
Sunana Hassan Muhammad Hassan daga Ma'ad Tsangayar Tafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya.
Na.
Gandun Albasa, Kano, Nigeria.
To da kyau, na'am, aha.
Amma malam, in fa wani in irin in ya yi alwala, ya yi nafilar, ya kasa yin wannan fa?
Mallakar zuciyarsa a dangane da fishin ko, to sai ya ce a'udhu billah. Nan ma idan yaya kai ai da ka yi ka nemi tsari a dangane da shaidan, za ka gan Allah ya sa da dama me yake janwowa fushin? Bacin rai ne ko? Kuma shaidan sai ya zo ya riƙa zuga ka, yana cewa dambe shi, taɓa shi, mare shi, ko zambaɗa man bulala, ko sai ta faɗa maka haka har sai ka dake shi, sai ka daki dan uwanka. To idan ka kori shaidan ɗin ya fella a guje tsere, shikenan ba zai zo nan wajen ba. Na'am, wannan haka yake. Sannan tahqiqul adal yana ɗaya daga cikin abin da zai sanya wato fushin mutum gaba ɗaya ya yi ƙasa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace ka a cikin ɓangaren rayuwarka baki ɗaya, shine tahqiqul adal, tabbatar da adalci a cikin zukatan yara. Babansu ko malamin yara ya zaunar da su ya ce abin da nake so shine a tabbatar da adalci. Menene adalci? Adalci shine ajiye komai a gurinsa, komai a ajiye shi a inda yake, komai a jingina shi a inda yake. Amma in aka canja wa wani abu guri ba a yi adalci ba. Don haka sai ka ce to da Allah kai babba ne a gidan nan, ƙannanka kar ka riƙa cutar da su, ka riƙa musu nasiha, ka riƙa yin haƙuri da ƙannanka, banda zafin rai, banda zuciya, banda bugu, kar ka ji wa wani ciwo, kada ka kumbura wani jiki, kada ka fasa wani jiki. A'a, ka riƙa yin haƙuri da ƙannanka, ka nemi musu nasiha. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyar da adalci zai tabbata a cikin zukatan yara, kuma ba za su ji suna yin zalunci ba. Sannan adamul ihanati tifl wa ihtiqare, yaro kada a same shi ana wulaƙanta shi, kada kuma a riƙa wato ƙasƙantar da shi, da ya yi abu a ƙasƙantar da shi, a ce kai tafi daga nan, kai baka iya ba, kai ba haka bane, kai baka da kirki, kai baka da kaza, kai baka da kaza, kai baka da tausayi, kai baka da jin kai, kai baka da rahama, baka da kaza. Kai ta faɗa ɗanka haka, ko malami ya ta faɗa ɗalibinsa haka, ba daidai ba ne. Ce masa Muhammad, ai na san ka kana da ladabi da biyayya, ka ƙara ladabi da biyayya da nutsuwa. Ibrahim, abin da nake so da kai, nutsu, ka zama mutumin kirki, kar kai wasa, banda kaza, banda kaza. Hasana, ai kaza da kaza, ai kaza da kaza, Suwaiba a kula da kaza, a tsare kaza, ai Aisha a kula da kaza. Duk irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya haka ake so ka siffantu da shi. Idan ka siffantu da waɗannan abubuwan kana faɗa wa yaro, yaro zai ji daɗi. Ka kira sunansa kuma ka faɗa mar abubuwa, zai ji daɗi. Sannan yi masa godiya idan ya abin kirki, ka ce shukran, madalla da abin da kai, da kuma girmama shi, kai kai, amma ka yi min daidai, tashi daga nan gurin, koma nan gurin, nan gurin shi ya fi dacewa da kai, ka burge ni. Ijaza, ba shi kyauta, in yi wani abu dan sai masa ɗan agogo ka ba shi, ko ka siyo masa wata hula ka ba shi, ko ka siyo mata takalmi ka ba shi, ko ka ce a wanke masa takalmin. Duk yana ɗaya daga cikin babin girmamawa, yaro zai ji daɗi. Ka siyo masa 'yar alawa ka ba shi, zai ji daɗi, ka girmama shi, yana kallon ka. Sannan kuma duk wani abu da zai kore masa Zai magance tsoro na cikin zuciyarsa ka yi. Duk wata hanya da za ta sa yaron nan ya riƙa jin tsoro ka cire masa. In ya zo sai ka ce ka gani fa malamin ka ne, ko kuma ni babanka ne, kuma muna tare da kai, ina son ka, kuma na san ka kana da ƙoƙari, ka ƙara dagewa wajen ƙoƙari, kakkai wasa. In kana da tambaya ka fito da tambayar nan kai mun sai in gyara maka, kakka damu. Kada wai ka ce za ka ji tsoro na, ni ba zaki ba ne, ni ba kura ba ce, ni ba kare ba ne, ni ba doki ba ne da zai taka ka. A'a, ni a tare muke da kai, ai ni ma ɗan adam ne kamar ka, muna tare. Kuma alhamdulillah in ka koyi abubuwan nan zan ji daɗi. To yaro zai ji daɗin zamantakewa da shi da babansa, ko da shi da malaminsa, ko da shi da wani shugaba nasa. Sannan duk wani abu da ake nema na tarbiyya na zamantakewa ka koya masa. Na farko dai ya iya sallama, ladabubbuka na sallama ya koya. Wani idan ya zo ya samu mutane ba yin sallama sai ya ce a'a ni ba zan yi sallama ba, ai ban ji kowa ya mun magana ba, ni ma ba zan musu sallama ba. Ba daidai ba ne. Sallaman nan tana sa a ji ana ƙaunar juna, ana son juna. Kowa ya ji yana son ka, kai ma kana son ɗan uwanka. Ko da bishiya ce a nan gurin kana zaune, kuna nan kuna shan inuwar bishiya, idan ka tashi ka juyo kana daɗa zagayowa ka ƙara yin sallama. In ka fita daga nan ka je ka daɗa zagayowa ka yi sallama. Manzon Allah ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai kun so junanku. Ya ce yanzu ba na nuna muku abin da idan kun yi za ku ji kuna son junanku ba? Suka ce faɗa mana ya Rasulallah. Sai ya ce ku yaryaɗa sallama a tsakaninku. Da ka ga mutum kai masa sallama, kana ganin wannan kai masa sallama, kana ganin kowa kai masa sallama. Amma fa akwai ladabubbuka na kanta ita kanta sallama, ba haka kawai take ba. Bari in ji waye zai faɗa mana irin tsare-tsare-tsare-tsaren da ake a wajen sallama. Waye zai iya faɗa? To.
Ana shiga ba da fushi ba?
To, wato idan ka shiga wajen mutane kada ka nuna musu fushi, ka ce salamu alaikum, ce wa alaikum salam, gaskiya ne. Amma idan ka zo ka ce salamu alaikum, wannan kaga ba za su ji daɗi ba. Sai su ce a wannan kalau yake ko ba shi da hankali ne. To kakkai fushi, ka ce salamu alaikum, wannan yayi daidai. Sai kuma me? Eh? To, kamar me?
Kamar wayanda suke su kaɗan su yi wa wayanda suke da yawa sallama.
Yawa, idan ka ga mutane kamar mutum bakwai sun taho nan kuma mutum uku ne, su waye kenan za su yi sallamar?
Mutum uku.
To kuma mutum uku kowa ce sai ya ce salamu alaikum, salamu alaikum, salamu, ko yaya ake, ko akwai wakilci?
Idan mutum ɗaya ya amsa shi kenan.
A'a, idan mutum ɗaya ya yi kenan ko? In ya yi ya wadatar? To su kuma mutum bakwai ɗin nan fa yaya su kuma za su yi amsuwar? Kowa sai ya ce wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Shi ma in mutum ɗaya ya amsa.
Idan mutum ɗaya ya amsa ya yi, to sai kuma yaya? Na'am.
Idan na tsaye ya ga na zaune, shi zai musu sallama, ba na zaunen da za su yi wa na tsaye sallama.
Gaskiya ne, sai kuma yaya?
Sai kuma mai tafiya shi ya kamata wa masu majalisi haka ko masu ɗan zama ya musu sallama.
Yawwa, to na kan abun hawa fa da kuma wanda yake tafiya a ƙasa, waye zai yi sallama?
Shi ma Na kan abin hawa da wanda yake tafiya a ƙasa.
Eh.
A na kan abin hawa shi zai wa na ƙasa sallama.
To amma mafiya yawanci kuma me yake janwowa sai ka ga idan mutum ya zo a ran taɓeɓiyar mota sai ya je yana salamu alaikum, sana Alhaji, sana Alhaji, ko da yana sai ya ɗan jefa masa wani abu ne. Eh?
'Yan maula ne.
To maula kenan, kun ga ba kanta kenan. To Allah ya kiyaye. To gaskiya wannan nan abubuwan abin yana da kyau. Sannan adabul istizani, shiga gida. In za a shiga gida ma kun ga akwai ladabubbuka da ake ko? Kamar menene? To ga mata nan, ba ta miƙa mata na yawwa, aha.
Assalamu alaikum. Sunana Suwaiba Sanusi Muhammad daga makarantar Ma'ad Tsangayar Tahfizul Qur'an wa Dirasatil Islamiyya.
To alhamdulillah Suwaiba, na.
Kamar yanzu kun yi baƙi a gidan mutum
Yawwa, in an yi baki wanda ya shigo gida sai ya sallama. Da ya yi sallama sai ya shiga ko sai ya nemi izini? Sai ya nemi izini ya ce in shigo. In aka ce shigo sai ka shiga ko? Gaskiya ne, wannan ya yi kyau, alhamdulillah. Sai kuma adabul majlis, gurin zama inda ake zaune shi ma akwai ladabubbuka da ake buƙata. In za a zauna a gurin da aka zauna ana son ka rintsa idanunka. Kada ka zauna akan hanyar da mutane suke wucewa ka riƙa kallon kowa, ka riƙa kallon mutane. Ɗaya kenan, ana son ka rintsa idanunka. Sannan kuma amsa sallaman mutane. In mutane suka zo suka yi ma sallama, to lallai ka amsa sallama. Sannan duk wani abu da zai cuci mutane akan hanya an ka gan shi sai ka ɗauke. Amma in baka yi haka ba, baka ba hanya haƙƙinta ba. Don manzon Allah ya faɗa wasu daga cikin sahabbai yake cewa na hane ku da zama akan hanya. Suka ce ai gurin zaman mu ne, muna zama, muna son mu zauna gurin da muke ɗan tattaunawa ne. Ya ce to idan za ku yi haka ku ba ta haƙƙi. Don haka waɗancan haƙoƙin da muka faɗa su ne haƙƙin da ya kamata a bawa hanya. Ka riƙa amsa sallaman mutane, sannan ka riƙa rintsa idanunka, kar ka zauna kana ta ƙirga mutane, kana ƙirga mata, kana ƙirga mutane sun zo za su wuce. A'a. Sannan duk abin da zai cuci mutane akan hanya ka ɗauke. Wannan yana ɗaya daga cikin ladabubbukan da ake so wanda zai zauna akan hanya ya bayar. Sannan duba mara lafiya. In an je duba mara lafiya akwai addu'ar da ake yi. To akwai addu'ar da ake, mecece addu'ar da ake? Wace addu'ar ake idan za an je duba mara lafiya? Na wace addu'ar ake?
Sunana Hassan Muhammad Hassan daga makarantar Ma'ahad Tsangayar Tafhimul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya.
Na'am. To.
Ana addu'ar duba mara lafiya.
Eh, to ya ake cewa?
La ba'asa ɗahurin insha Allah.
Eh?
La ba'asa ɗahurin insha Allah.
To kun ji abin da ake cewa, la ba'asa tahurun insha Allah. Babu laifi, wannan tsarki ne in Allah sa da Allah zai kankare maka zunubi. To ga wata ita ma ina ga tana daga hannu. Ko addu'a ce? To wacce addu'a kika sani ta mara duba mara lafiya? Aha.
Assalamu alaikum, sunana Amina Awal daga makarantar Ma'ahad Islamiyya.
To da kyau Amina Awal. Na.
As'alullah al-azim rabbul arshil azim ayyabshiyaka la ba'asa ɗaurin insha Allah.
Da kyau, kun ji ta ƙara wata addu'ar ita ma ko? A addu'ar da ake idan mutum ba shi da lafiya. To akwai wata za ta ƙara mana? Wata za ta ƙara wata addu'ar ko maimaitawa za a yi? To alhamdulillah. To wannan addu'ar da ake duba mara lafiya. To idan ka je wajen duba mara lafiya kuma ana son kai ta surutu a wajen. Ka je ka same shi ka riƙa cewa ai bari na baka labarin kaza da kaza, shi yana jin zogin rashin lafiya, kai kuma kana bashi labari. Wannan yayi daidai? Eh. Sannan baya da haka ba a son idan ka je duba mara lafiya kana kallon sa ka ce za ka bashi labarin mutuwar wani. Eh? Wani yana zuwa idan ya je, a gaskiya ciwon nan naka ba a warkewa, dan wani ma yayi ya mutu. Kaga in kai haka yaya zai ji? Kun ga ba a son kai wannan abubuwan. Ko kuma ka ce kai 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 haka ka rame, ba a son ka faɗi haka. Sai dai ka ce masa la ba'asa tahurun insha Allah. Eh, Allah ya sauke, Allah baka lafiya. Sai ka ce insha Allah kafara ce, kankarar zunubi, kankarar zunubi ce, insha Allah babu komai, zaka warke in Allah ya sa da mu ne maka addu'a, Allah baka lafiya. Shikenan abin da zaka faɗa. Ka ce a yi haƙuri, a yi haƙuri, in Allah ya so da Allah zai baka lafiya. Abin da zaka duba kenan. Amma kada ka gan shi kana kallon sa ka ce wa Allah sarki haka ka rame, da ka faɗa ka sai kuma ya ji ba daɗi, sai ya ji zuwanka ma babu amfani. An gane? Sannan a kafawa yaro aƙida wacce take mai kyan gaske, mai kyau. A wata halƙar tamu mun yi bayanin ɗabi'o'i waɗanda suke masu kyau ga yara. Na farko dai a nuna maka zumunci.
Ka san yan uwanka, ka riƙa girmama yan uwanka. Wani baya son yan uwansa, wani in ya ga yarsa ma zaginta yake, Allah kiyaye. Wani idan ya ga wansa zaginsa yake, baya girmama wansa, baya girmama yarsa, iyayensa ma baya girmama su. Wannan ba shi da kirki, yana mutuwa ta karkarewa za a jefa shi a wuta, saboda baya son zumunci. Sannan ana son sifa ta ithar, fifitawa. Kana son abin a kanka sai ka ba wa wani. Gashi an sai maka agogo mai kyau, sai ka ga wani yana da buƙata, musamman ma a ce guda biyu ne da kai, sai ka bashi ɗaya. Amma fa kafin ka baya ɗin sai ka nemi izinin babanka da ya saya. Baba, wani aboki na ɗan ajinmu na gan shi ba shi da agogo, ni kuma ina da guda biyu, zan iya bashi ɗaya daga ciki baba, ko a'a, ya kake gani, ko za ka siyo masa? Sai ya ce a ba komai, riƙe, zan siyo maka. Sai na siyo masa sai a bashi, a baka ka kai masa. Amma kada ka ɗauka yadda babanka ya sai maka ka ce za ka ba abokanka, don wasu yaran suna nan abin da suke yi ɗabi'a su shine su riƙa ɗiban kayan iyayensu suna zuwa suna rabarwa. Wallahi idan ka haka ka yi sata. Kun ga ko sata, idan mutum ya sata ya za a yi masa?
A yanke mai.
To ƙwarai kuwa. Kuma ma baya da yankewa harin akwai wata matsala, babbar matsala, ba imani a tare da mutumin da ya sata. To mutumin da ya mutu ba imani yaya? Ka je za ka yi satar nan, ka je za ka yi sata, sai ga mala'ikan ɗaukar rai ya ɗauke ranka ya tafi. Ka je sata aka ɗauke, yaya? Kaga mutum ya mutu ba imani, mutum ya ina zai shiga kenan?
Wuta.
Wuta. Sannan haƙƙul muslim, akwai haƙƙi na musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Na ɗaya daga ciki menene? In ka haɗu da shi kai masa sallama.
Salam.
In ba shi da lafiya ka je ka duba shi, ko
Jaje.
in wani abu ya faru a tare da shi kai masa jaje. Duk waɗannan yana ɗaya daga cikin haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Amma mafiya yawanci ba a ba da waɗannan haƙoƙin, ba daidai ba ne. Haƙƙul kabir ala sagir, haƙƙin babba akan yaro. Kai ƙarami idan ka ga babba ka girmama shi, ka darajanta shi, ka fifita shi, kada ka rena shi, ba a son renuwa. Kai kuma babba ka tausaya wa yaro. Rahama, jin ƙai, ana son ka riƙa jin ƙan 'yan uwanka, kana tausaya musu, ka samu ɓangaren wato ka ne musu soyayya ta gaske. Sannan duk abin da yake zai kawo musu matsala ka riƙa kaucewa. Kakka cuci 'yan uwanka, kakka cuci ƙannanka, kakka cuci waɗanda kuke tare da su. Duk waɗanda kuke tare da su ka girmama su. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa yaro ya zama na ingantacce, ya kafa akan wata aƙida ta take mai kyan gaske. Muna fata Allah madaukakin sarki ya muku albarka. To ban san wani sako da za a faɗa wa yara ba, wata godiya da za ku yi wa tashar da ake kiranta Africa TV saboda wani al'amura da take muku. Wanda sako za a faɗa wa tashar Africa TV? Wa zai iya faɗa wannan saƙon na godiya a dangane da Africa TV, irin wannan program da take yi don ku, don yara take muku, ita ta ware lokacinta ta baku? Ban san me za a faɗa mata ba tashar Africa TV. Wa zai faɗi saƙon zuwa ga Africa TV? Na to za ka faɗa? To bismillah. Na sai ka ce a madadin yara. Na
Sunana Muhammad Shehu Abdullahi.
Na
A madadin yara ina wa Afirka TV godiya. Ba abin da za mu ce musu sai mun gode, masha Allah.
Yauwa.
Abin da suke sa yana taimakawa wajen gyara tarbiyyar yara da wasu halaye masu kyau za su ɗan cancanja.
Na'am. Yauwa. Yauwa.
Muna musu godiya sosai. Allah ya sa su faka.
Yauwa.
Ya bunƙasa tashar.
Na'am.
Allah mun gode.
To kuma me za ka faɗa wa yara da suke jin wannan abubuwan, da yaran gida da na nan da yaran gida, wanda saƙo za ka faɗa musu?
Su dage da kallon Afirka TV don tana faɗakarwa da ilmantarwa da nishaɗantarwa wa ɗalibai da yara.
Da kyau. Yauwa, musamman ma wannan shirin ko mai suna Domin Yaran Mu.
Musamman domin yaran.
To Allah saka da alkhairi Muhammad, wannan ya yi kyau, Allah saka da alkhairi. To sai mu ce sai a haɗuwa ta gaba kenan.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.